Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Tsohon babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya, ya nisanta kansa da wasu fastoci da suka fara yawo wanda ke nuna cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. 'Yan bindiga sun kashe mutane 50 a sassan Najeriya a makon da ya gabata. An dakatar da albashin wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya 243 da suka kasa zuwa a tantance su. A makon da ya gabata ne Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa (NBS) ta fitar da wani rahoto da ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa da kashi 3.98 cikin ɗari. Idan labarai ya tsallaka ƙetare, malaman makaranta a Iran na ci gaba da zanga-zanga a karo na shida a cikin wata 3. Ƙarshen takaitattun labaran duniya kenan da ya zo muku daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, ni Fatima Shehu Katan da na karanto muku labaran har ya zo gare ku nake cewa mu wuni lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.